Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 20, na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kyafta ido yake kamar bera a ruwan zafi, bakin sai karkarwa yake. Ya rasa abin da zai ci, alamun rashin gaskiya duk sun bayyana a tattare da shi. Ke dan ubanki sakar min wuyan ɗana, kar ki kashe min shi ki cuce ni. Lantana ta faɗa lokacin da ta karaso inda suke. Cikin tashin hankali take ƙoƙarin ɓamɓare hannun uwa daga wuyan Sallau. Doke hannun uwa ta yi cikin rashin kunya ta ce, kin ga Lantana, maza don Allah san baki iya komai ba sai munafunci da kwaɗayi. In kin ga na sake shi to sai ya fito min da kuɗi na. Gefe guda Lantana ta matsa tana riƙe hannunta domin ta ji zafin bige mata hannun da ta yi. Ta ce shikenan to kashe shi ki huta, mara kunyar yarinya kawai. A gidan uban wa na je na yi kwaɗayin da har kike kira na da haka? Sai ki kuma kanki ake ji. Uwa ta faɗa tana ƙara matse Sallau jikin garu. Walidi ne ya shigo gidan. Tashinsa kenan daga bacci ya fara jiyo hayaniya, saboda haka a fusace ya shiga gidan. Cikin mamaki yake bin iyayen nasa da kallo. Ke da Allah wai menene haka kuke yi sai ka ce wasu yara ƙananu? Ke uwa sakar masa wuya, ya faɗa cike da ba da umarni kamar shine ubansu. Walidi, in ka ga na saki wannan mutumin to sai ya fito min da kuɗi na da ya fasa min banki jiya da daddare ya kwashe min. Sauladi ya yi tsuru-tsuru gwanin ban tausayi. Wani irin kallo yau mahaifin nasa ya ce, kai ya aka ka fasa mata a banki ka kwashe mata kuɗi? Wallahi baba zuciyarka ta mutu. Kuma ka cuce mu da ka haife mu. Ina tir da fitowa ta tsatsanka wallahi. Kasa cewa komai Sallau yayi. Duk ya muzanta, jikin shi yayi sanyi kalau, sai sun koyar da kansa ƙasa. Walidi da sauri ya daga kai yana kallon inda ya ji kiran. Balaraba ce tsaye ƙofar ɗakin su, hannu ta daga masa alamun ya zo inda take. Da sauri ya nufi inda take. Ya aka yi gimbiya? Ya faɗa yana murmushi. Nawa ne kuɗin? Wani kuɗin kike tambaya? Na goma na sai a biya ta ta sakar masa wuya. Ta faɗa tana kallon inda suke tsaye tana ƙara mamakin rashin mutuncin uwa. Wata mahaukaciyar dariya Walidi ya kwashe da ita. Ya ce kin ga gimbiya, kar ki shiga waccan cakwakiyar, babu ruwanki, sun fi kusa, tunda kika ga yayi shiru to ya aikata ne. Ai ba cewa ne zan shiga ba. Ai dai biya ta kawai dai ta sake shi. Tun misalin 6 na safe suke abu ɗaya, yanzu har 7:30. Yanzu kuma zaka ga yaran sun fara shigowa siyan awara. Wannan ai ba mutunci ba ne. Tabe baki ya ce 5,000 ne fa. Shikenan zan fita yanzu, zan je banki zan ciro kuɗin. Ka faɗa mata in na dawo zan bata, magana ta wuce. Shikenan gimbiya, tunda kin ce zaki, amma ni dan tani ne da kin rabu da su. Ai gwara da ta yi masa haka gaba ba zai ƙara aikatawa ba. Nan tana idanta a kansu sai tabe baki take tana cewa munafukar banza da wofi kawai. Kinibabbiya. Ƙasa ƙasa take magana saboda ba ta son Walidi ya ji. Ke uwa sake shi za a biya ki, Walidi ya faɗa yana cije baki. Hannu ɗaya ta mika masa ta ce ba ni in riƙe a hannuna tukunna. Da Allah ki sake shi za a baki ana faɗa miki, ya faɗa kamar zai kai mata duka. Sakin shi ta yi ta matsa gefe tana wuce, ta ce ina kuɗin suke, kai ma fa zan iya tsine maka akan kuɗin nan wallahi. Dariya yake ta mata ya ce yo ke uwa, ai ko kin tsine min tsinuwarki ba za ta kama ni ba saboda ke ma baki bi naki iyayen ba. Da abin da kika yi ai mun sani. Ya kyalkale da wata irin mahaukaciyar dariya kamar shashasha. Ya ci gaba da cewa gimbiya za ta bayar a baki anjima. Jin ya ce Balaraba za ta bayar. Hakan bai sa ta kwantar da hankalinta ba, ta wuce ɗaki tana ta wuci da masifa. Sannan kuwa tun da ya samu ta sake sai ya sulale ya fita daga gidan kafin kowa ya ankara. Haka ya fita bai yi sallar ba ma. Shamsiya da Mabaruka har aka gama masifar suna bacci sai da uwa ta shiga ɗakin tana kwashe sauran kuɗin, tana yi tana zage-zage, sannan ne suka tashi. Shamsiya ta ce wai menene ina bacci ina jin hayaniya a gida sama-sama, na ɗauka ma mafarki nake. Nan wata kwashe komai ta faɗa musu suka haɗu da ita suna ta zagin baban nasu. Balaraba kuwa wanka ta yi a gurguje ta sanya doguwar riga ta atamfa mai kalar bulu da yalo. Mayafi mai girma ta yafa ta sanya takalmi flat mai adon duwatsu. Ta yi kyau sosai duk da ba wata kwalliya ta yi ta ku zo ku gani ba. Su Sadiya sun shirya tsaf cikin uniform ɗinsu na makaranta.
Ta haɗa musu shayi mai kauri ta ba su, sannan ta dafa musu indomi. Cikin kula tare suka fito, ta kulle ɗakin ta nufi ɗakin Iya. Tana kwance kan katifa da alama ta fara samun sauƙin jikinta. Suka gaisa cikin mutunci. Balaraba ta ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi Balaraba. Allah ya miki albarka." Ta ci gaba da cewa, Kin fito zaki tafi kenan, to Allah ya ba da sa'a." "Amin iya, na gode. Yanzu ba kasuwa zani ba, zan je in ciro kuɗi a banki. Zan sa a fara nema min gidan haya ko a bayan layi ne, domin bana so in yi nesa da ke." "Yanzu ashe baki bar wannan kudirin naki ba Balaraba?" Iya ta faɗa cikin jimami. "Iya, ki yi min addu'a kawai, zaman gidan nan na gaji da shi wallahi. Gwara in tafi in bar musu." "Shikenan, Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Amin, sai na dawo." Balaraba ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya ta jiyo mitar lantana. Ko waya ba ta ba ta fita daga gidan. Kwana yayi yana tunanin ta ina zai fara binciken asalin Balaraba. Ga Madubo yau ya ki kwana a sashinsa, ya gudu nasa saboda tun da ya dawo nan yake kwana. Dole gobe kafin ya fita ya nemi Madubo akan al'amarin, domin shi kan bai san ta inda zai fara ba. Kwana yana mafarkin da ya saba yi kullum. Asubar fari ya tashi yana haɗa gumi. Mafarkin yau ya fi na kullum bashi tsoro. Yau ganin shi yayi tare da yarinyar nan mai kama da budurwar Madubo. Suna zaune a wani lambu suna soyayya. Tamkar shi ne saurayin nata ba Madubo ba. Mafarkin abin da bai taɓa yi ba kenan, shi da ma baya soyayya da wata yarinya. To ya aka yau kuma ya gan shi a wannan halin? Haka ya daure tashi ya je wanka ya alwala ya fito. Jikin shi daure da katon tawal mai kauri da ɗan ƙarami wanda yake tsane ruwan jikin shi. Yana gama ya sa farar jallabiya mai yankakken hannu haɗe da wando. Ya sanya hula irin ta Laraba a kan shi, sai ya zama tamkar wani balaraban ƙasar Saudiya. Kalar fata ce ta fito sosai. Ya zura wani farin takalmi rufaffe mai matuƙar kyau. Ya nufi masallaci cikin nutsuwa. Tare suka fito daga masallacin da mai martaba. Cikin nutsuwa suke tafiya tamkar wasu abokai, yayin da wasu fada suke take musu baya. Waziri da Shamaki ne a bayansu. Shamaki ya kalli waziri cikin sigar munafunci ya ce, "Allah ya taimake ka. Wai yaya ka sake har haka ta faru? Tuntuni yake faɗa maka wannan shakuwar da ke tsakanin mai martaba da yaron nan ta yi yawa. Kamata ya ka ɗauki mataki a matsayinka na ƙani gare shi. Ka lura da kyau, san baya baka kulawa kamar yadda yake kula da ɗan shi. Ko wani abin ya faru ne? In ka lura mai martaba a baya baya zartar da wani hukunci sai ya sa an yi masa kiran ka, yanzu kuwa sai dai a kira shi. Kuma duk ga ku a zaune a fada, kai da Ciroma da Galadima ba ku da amfani. Ni ne shamakin mai martaba, na fi kowa sanin shi tunda kusan kullum tare muke yi ne a fada. Kwanciya bacci ne kawai yake raba mu da shi. Ina mai tabbatar maka cewa in ba kai da gaske ba sai dai ka ga wannan yaro wata rana yana mulkar ka. Allah ya taimake ka, ka yi tunani kan maganar da na faɗa maka." Shamaki ya karasa magana yana sunkuyar da kai cike da munafurci. Ajiyar zuciya waziri yana kallon mai martaba ba tare da sarki. Suna tafiya a nitsiya tare da tafiyar su iri ɗaya ce, sai dai kasaitar sarki har ta fi ta mahaifin nashi. "Akwai abin da nake shiryawa domin ni kaina wannan abu yana damuna Shamaki. Tare nake so mu haɗa baki da Ciroma, amma ya ki bani goyon baya akan ƙudurina a kansu. To amma yanzu na samo mafita. Kwanan nan buƙata ta za ta biya kan yaron, shi yasa duk wata gigiwa da yake nake ɗaga masa kafa. Sabida nasa lokacin kaɗan ne zai shafi a duniya kamar ba a taɓa yin sa ba a doron duniyan nan." Waziri ya karasa maganar yana kallon su, ganin yadda hadimai suke zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Wasu tun daga nesa in sun hango suke zubewa ƙasa, kansa sun kuya ta da ɗaga hannu alamun girmamawa. Har sai mai martaba ya shige suke miƙewa tsaye. Wannan abu yana mugun ɓata wa waziri rai. Shi ma suna gaishe suna ba shi girma a matsayinsa na waziri, amma baya gani. Ya fi son su yi mishi gaisuwa wacce ta fita mai martaba da ɗan shi sarki. Maganar da suke tattaunawa tsakanin mai martaba da sarki, yana sanar da shi cewar zai fara bincike da ya umarce shi, amma yana neman alfarmar ya bar shi ya fita da normal kaya.
Domin yin basaja, kuma baya so a haɗa shi da kowane bawa in ba direba ba, wato mai jan shi a mota. Mai martaba ya ce wannan tunanin naka ya yi kyau sosai, saboda idanun jama'a wani ma in ya lura ga daga inda ake bincikensa zai iya faɗin ƙarya akan yarinya. Na haka dai inda ka tsara ka je ka yi, Allah ya kiyaye hanya. Sarki ya ji daɗin amincewar da mai martaba ya yi, domin a ka'idar masarautarsu ba sa fita da tufafi, dole sai na sarauta. In ka gansu da normal tufafi to a cikin gida suke. Tare suka shiga ɓangaren Mama Fulani domin yau mai martaba a gurin ta yake. Ta ƙofar baya ya shiga, shi kuma sarki ya shiga ta ƙofar da kowa yake shiga. Tana zaune kan wata katuwar darduma ja mai adon fula a gefen tuntu ne manya-manya guda uku. Gabanta kuwa shaƙe da kayan marmari, tana sanye da wata lafaya mai tsananin kyau da tsada. Hannunta riƙe da wani ƙaramin carbi mai kyau. Sai ƙyalli yake, ta yi kyau har ta gaji. Mama Fulani kenan, mace mai karamci da karramawa, mace mai ƙaunar talakawa da nakasassu. Jakadiya Shafa'atu ce zaune a gabanta da mafici a hannunta, duk da safiya ce, amma fifita take mata cikin sakin fuska. Ta ce, Shafa'atu, wai ke ba kya gajiya ne? Yaya za a yi in gaji da hidimar uwar ɗaki na? Jakadiya Shafa'atu ta faɗa tana sunkuyar da kai. Shiru Fulani ce kawai tana mamakin karamcin Jakadiya Shafa'atu. Mace ce mai dattako da sanin ya kamata. Duk wasu munafunce-munafunce da ake a gidan babu ruwanta. An sha haɗa baki da ita domin cutar da ita, tana kare ta. Domin farar ɗaya ba ta ce musu ba za ta yi ba. Ko magani suka bata suka ce ta sanya mata abinci, sai ta karɓa da yarjejeniyar za ta aikata. Tana ganin sun bar gurin za ta je ta zubar. Kuma ta zo ta faɗa mata cewar ta dage da addu'a. Tana da maƙiya sosai a gidan. Ko waziri ya so haɗa kai da ita a lokacin cikin sarki, amma ta ƙi yarda, shi yasa san ba ta da farin jini a cikin 'yan uwanta. Har kullum suna kiranta da munafuka. Ta sha haƙo tarin layu haɗe da baƙin gashi irin na bunsuru a harabar sashin Fulani, sai dai kawai ta je ta ƙona ko kuma ta kai su can wajen dokunan gidan su yi musu fitsari. Akwai lokacin da uwar gidan mai martaba ta aiko jakadiyarta da wata baƙar kaza. An cire mata kai sai ɗigar jini take. Gashi an farka cikinta an zuba layu, su ma an ɗinke su da baƙar fata. An saka a cikin kazar an ɗinke da baƙin zare. Can wani lambu ta ga ta nufa. Ta bi ta a baya tana kallon ta tana tona rami mai zurfi. Ta yi saurin saka kaza a ciki ta mayar da kazar ta rufe gurin. Sauri-sauri ta bar sashin dan kar a ganta, ko gama ma rufewa ba ta yi ba. Ta tone gurin ta fitar da kazar ta buɗe cikinta ta zazzago layin, sannan ta tara ice ta haɗa ta ƙone su ƙurmus. Tana mamakin rashin imani irin na uwar gidan sarki, wato Kuluwa mai ɗakin gudu, haka suke kiranta. To da irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin gidan. Duk abin da Allah ya nuna mata irin wanda ake kulla a gidan, tana ƙoƙarin ganin ta kare uwar ɗakinta. Wannan shine karamcin Jakadiya Shafa'atu a gurin Mama Fulani. Da sallama ya shiga ɗakin. Barka da shigowa magajin sarki, Allah ya ja zamanin uban ɗaki na. Jakadiya Shafa'atu ta faɗa kanta a ƙasa. A nitse ya zauna gefen mahaifiyar tashi ya ce, barkanki dai, da fatan kun tashi lafiya. Lafiya lau alhamdulillahi, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa da niyyar fita. Dama inda ya shigo takan ba su guri ne su gaisa sosai, bayan ya fita take dawowa. Cikin sakewa suka gaisa da mahaifiyar tashi. Ta ce, na san da akwai abin da ya kawo ka tunda na ganka yanzu da safe. Ina sauraron ka. Fuskar shi a sake ya ce, mama lafiya lau, na shigo mu gaisa ne. Hararar shi ta kaɗan ta ce, ya yi kyau, yau an tuna da ni kenan. Ai ina lissafa yau kwanan ka 3 rabon da ka shigo min. Tun sanda ne maka maganar Halisa. Mama ba haka ba ne, wallahi Madiba ne yake zuwa yana takura min, shine yake hana ni fitowa. Babu ruwan Madiba, yaron arziki. Kullum sai ya shigo da safe mun gaisa, kwanaki ma da ya je can gurin yarinyar da zai aura har abu ta bashi ya kawo min. Kai ka tsaya muskilanci, in an yi maka maganar aure sai ka tsira kaurace wa mutane. Mama ki yi haƙuri, maganar Halisa ta wuce tunda na amince. Bayan ita ma Baba Waziri jiya mun zauna da shi akan maganar Azima, yar abokin shi Sarkin Yalwa. Na kuma amince zan aure ta domin in faranta muku rai. Sakin fuska ta sosai ta ce, na ji daɗin wannan abu. Allah ya maka albarka ya taya ka riƙo.
Amin ya rabbi, ya faɗa da cewa, mama, har yaushe kuka saba da budurwar Madubo da take miki aiki haka? Tun ranar da Madubo ya fara santa nake da labarinta a gurin shi, kuma ita ma tana da labari na. Matuƙar ya je gurin sai ta ba da abu an kawo mini. Shiru ya na minti 2 yana nazarin maganar da ta yi. A nitse ya ce, na lura ke ma kin yaba da yarinyar tun kafin ki ganta. Mai martaba ma na lura yana son al'amarin. Martaba ya ɓoye muku wani abu wanda baya son ku sani a kanta. Yanzu halin da ake ciki mai martaba ya tura ni bincike a kanta. Gaskiya bana jin yarinyar tana da wani aibu domin har waya muna yi da ita. Wani lokacin in ya je gurinta yakan kira waya ya bata ya ce mu gaisa. Ko ga muryarta na san yarinya ce mai kamun kai. Shiru ya daga bisani ya ce, mama, yanzu a ce kamar ɗan gidan nan ya je ya auro yar bakin kasuwa mai saida abinci a titi. Mama, wai Maduba ya rasa yarinyar da zai so sai wannan yarinya? Ni na fi kowa sanin wace ce ita. Murmushi Fulani te tana girgiza kai ta ce, ta yaro kyau take ba ta karko. Me ya laifinta? Ai ya faɗa min komai a kanta. Yarinyar neman kanta take, neman na kanta take. Kaga na ɗaya dai ba ta sata, ba ta maita, ba ta zina. Yanzu babban abin da za a binkita a kanta shine asalinta. Shikenan, ai duk inda mutum yake yana tare da baiwashi. Tare baki ya ce, gaskiya mama, yarinyar nan tana da faɗa. Tana da fada a gurin kuke da mai martaba. Shi ma lokaci guda ya amince da magana. Ni kan bana yi wa Maduban sha'awar auren yarinyar nan. Da murmushi a fuskar ta ce, ɗadin na kowa ne, kai dai ka yi masa fatan alkhairi kawai. To me na ce yanzu tunda ya ji ya gani yana son ta haka, Allah ya sanya alkhairi. Amin, abin da za ka ce kenan. Hira suka irin tsakanin ɗa da uwa, sannan ya mata sallama ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.